Matsalar tsaro da jihar Zamfara ke fama da ita tsawon shekaru ta dai sanadiyar tilastawa ɗimbin mutane baro garuruwa da ƙauyukansu ba shiri, wanda hakan ya yi matuƙar lahani ga lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha. Wannan mata mai suna Hauwa'u Halliru, 'yar kimanin shekaru 50, daga ƙauyen Rijiyar Tsakar Dawa da ke yankin ƙaramar hukumar Gusau, wadda 'yan bindigar suka kashe mai gidanta da 'ya'yanta guda huɗu suka bar ta da tarin marayu. Ɗaya ce daga cikin waɗannan mutane da matsalar 'yan bindigar ta ɗaiɗaita a wannan jiha. To sai dai a iya cewa sauƙi ya zo ga wannan baiwar Allah, kasancewar yanzu haka tana ɗaya daga cikin magidanta 40 da suka amfana da gidaje wanda hukumar kula da matsalar 'yan gudun hijira ta ƙasa ta gina a nan Gusau. Ministar kula da lamuran jinƙai da kakkaɓe fatara ta ƙasa, Dr. Betta Edu, wadda ke tare da rakiyar kwamishinan ƙasa a wannan hukuma, Tijjani Aliyu, ita dai ce ta ƙaddamar da waɗannan gidaje tare kuma da hannun tasu a hukumance ga Gwamna Dauda Lawal. Ministar ta ma ce za a gina irin waɗannan gidaje a sauran yankunan ɗan majalisar dattawa biyu da ke faɗin wannan jiha. A jawabinsa, Gwamna Dauda Lawal ya jinjina wa gwamnatin tarayya bisa nau'ukan tallafi daban-daban da take kawowa a wannan jiha. To sai dai ya jaddada buƙatar da ke akwai na ƙara matsa ƙaimi wajen shawo kan matsalar tsaro da kuma kawo agaji, la'akari da irin ƙamarin matsalar tsaron da yanzu haka jihar ke fama da ita. Ministar ta kuma ƙaddamar da rabon kayan tallafi ga 'yan gudun hijira a waɗannan gidaje.
Mai gidana Allah ya mai rasuwa. Gaskiya ɗiyana biyar ne.
Wannan kyauta.
Kyauta mun gode, Allah ya saka da alheri, kuma Allah Ubangiji shi ƙara buɗi na alheri.
Alhamdulillah, wannan tallafi Allah ya saka da alheri. Allah shi biya.
A halin da ake ciki kuwa, ministar lamuran jinƙai da kakkaɓe fatara ta ƙasa ta ziyarci jami'ar tarayya da ke nan Gusau, inda ta gana da mahukunta jami'ar da ma ɗaliban nan mata da suka samu kuɓuta daga hannun 'yan bindiga waɗanda suka yi garkuwa da su a kwanakin baya. Tun farko dai sai da ministar da 'yan tawagarta ta kai gaisuwar ban girma ga Gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau. Jamilu Ibrahim Gusau.